Ni a lissafi na, harkar maganar auren zawarawa a cikin guda 100 da ake magana, in ya yi sa'a zai shigo a na 20 ko na 30, wanda kuma ba laifi ba ne, amma kuma kamata ya a fara abubuwan da ya kamata a yi kafin a tafi a je a ce za a yi wannan harkar auren zawarawa.
Ka asasa auren gata ko auren zaura a jihar Kano. A baya-bayan nan tsohon wato gwamna mai ci, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ci gaba da wannan auren da zaurawa. Ya ka kalli wannan auren gata da ya a baya-bayan nan?
To gaskiya shi harkar gwamnati, duk sanda ka zo za ka tafiyar da ita, babban abin da za ka yi shine ka duba menene jama'a suka fi so. Wanne ne na ɗaya, wanne ne na biyu, wanne ne na uku, tafi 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 har na 100 inda shi. In ka lissafa su, to sai ka fara ta kan muhimmanci. Muhimmanci shine za ka fara na ɗaya shine na ɗaya, na biyu shine na biyu, na uku shine na uku har ƙarshe. Mu a gurinmu mun yi auren zawarawa, mu muka fito da shi, mun yi ba ɗaya ba ba biyu ba. Lokacin ma da nake sanata, na yi tsari na a yi auren zawarawa lokacin da a wannan lokaci, saboda gwamnatin a wancan lokaci da nake sanata ta ƙi ta yi. Amma matsalar da wannan gwamnati ta samu shine ba ta lissafa wane ne na ɗaya ba, wanne ne na biyu, wanne ne na uku. Idan ka duba yanzu makarantu a jihar Kano, ka zaga ka gani, mafiya yawa, musamman ma in ka duba irin benayen nan da muka yi a ƙauyuka da garuruwa, wasu da yawa iska yanzu ta ɗaga su. Makarantu da yawa sun ruguje, na firamare, na sakandare. Da yawa yara wanda za ka je, wanda za a ɗauki yaro 1000, sai kai sa'a za ka sami yaro 100 a wannan makaranta. Wata ma babu ko mutum ɗaya a cikinta. Harkar ilimi ita ce ta fari kafin ka zo kana maganar misali auren zawarawa. Yanzu ka zaga Kano, ina gani a social media kullum mutane maganar ruwa, ruwa, ruwa suke yi. A harkar rayuwar ɗan adam, in ka wuce iskar da muke sha, in ka ɗauke ta waje ɗaya, abu na biyu mai mahimmanci shine ruwan sha. Ruwan sha lokacin da muke sai da ya shiga kowane lungu, kowane saƙo a jihar Kano. Muka so manya-manya manyan pipe masu mita guda. Aka zo aka sa su, aka kalankuwa da Kano da su, aka keto cikin garin Kano da nufin za a gyara matatar ruwa wacce take a Tamburawa domin samun ruwa, da sauran gurare waɗanda muke da su irin su Magaga da sauran gurare waɗanda muke da water works wanda za a ba garuruwa ruwa, ƙauyuka da sauransu. Wanda duk yanzu babu wannan tsari da ake da shi. Da kuma harkar noma ɗin nan, taimakawa mutane da traktoci, taimaka musu da magungunan feshi, a taimaka musu da iri mai kyau, a taimaka musu kaza da sauransu. Da kuma harkar tsaro. To ni a lissafi na, harkar maganar auren zawarawa a cikin guda 100 da ake magana, in ya yi sa'a zai shigo a na 20 ko na 30, wanda kuma ba laifi ba ne, amma kuma kamata ya a fara abubuwan da ya kamata a yi kafin a tafi a je a ce za a yi wannan harkar auren zawarawa.
Wato kamar a wannan karan a lokaci guda aka aurar da mutum 1,500, Your Excellency. Wannan a matsayinka na wanda ka asasa auren zaurawa ɗin nan, bai isa ya zama maka wani abu da za ka yi murna ba maimakon ka soke shi cewa da wani abu aka yi ba auren zaurawa ba?
Ai wannan tambaya taka na amsa ta cikin wannan bayanin.
Amma abin da wasu za su ce, kamar ko lokacin da ka yi auren zaurawan, ko saboda naka bai kai yawan 1,500 ɗin ba ne.
Ai sun fi haka, ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, na manta abin da na yi, watakila ya kai sau 10 ko fiye da wannan. Kuma an yi su wanda suke dubbai a lokaci ɗaya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.